Abdulmajid ya zo na ɗaya, Zaid zai zo na biyu. Next time, Zaid zai zo na ɗaya, Abdulmajid ya zo a na biyu. Haka ake yi, hazaƙa suna ba mutane mamaki. Akwai wata rana da Zaid na kwance kan cinyar maman shi, kamar an tsunkune shi ya miƙe ya ce, "Mama, wani abu kamar waya da ke ƙasan wuya na ciwo ne?" Ta yi murmushi ta ce, "A'a Zaid, ba ciwo ba ne. Wai ne, ni ne maka shi da reza." Ya zaro ido ya ce, "Ma, kin kusa yanka ni." "A'a Zaidu na, akwai dalilin da ya sa na maka. Kuma idan na haifa maka ƙanne su ma zan musu." Da alamun tambaya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Saboda duk inda aka ganku an san 'yan uwan juna ne." Ya ɗan yi nazari ya ce, "Kamar in ƙanina ya ɓata, idan mun kai girman baba da baba Abba da muka da za mu gane juna ko?" Mamaki ya bata sosai, kawai ta murmushi ta gyaɗa kai. Ya ce, "To ma ba zai goge ba?" Ta ce, "Ba zai goge ba har tsufa. Baka san ana zane a fuska ba, ko a mutum bille ko a mai fashin goshi. Har tsufa ba zai taɓa gogewa ba. Kai ma naka kamar haka ne. Amma naka a gefen wuya ne na zana maka Y, a bayan hannunka kuma na zana ma S." Da sauri ya juya bayan hannun shi ya ce, "Ina S ɗin? Ban gani ba." Ta yi dariya ta cire mai riga tuna masa S ɗinsa a wurin da ake allurar rigakafi. Ya ce, "La, ya aka yi ban taɓa ganin shi ba?" Ta ce, "Ya aka yi ga ganin wuyanka?" Ya ce, "Ranar na duba madubi na gani." Ta ce, "Wannan kuma saboda kana sa riga. Kuma hankalinka bai kawo akwai wani abu a gun ba, shi yasa baka taɓa gani ba." Ya ce, "Eh mami, idan kin haifa min ƙanina zan kula da su." Ta yi dariya, ta saba jin haka daga bakin Zaid. Ta ce, "To Zaid, ka yi ta addu'a, Allah ya kawo masu albarka." Zaid ya ce, "Amin. Ma wai da na nufin ki da baba ko?" Ta ce, "Eh Zaid, kana da kaifin basira. Allah ya sa har girman ka." Ya ce, "Amin." Haka ya ci gaba da mata tambayoyi, ita kuma ta yi ta bashi amsa. A kullum burin Zaid bai wuce ya zo gidan Baba Abba ba, yana son Baba Abba, yana son Abdulmajid. Ba don kuma yake son zuwa ba, sai don awa Abdul Zainima da ke da shekaru 4. Tun tana jaririya yake son ta, yana son yara. Da ya zo yake ɗaukar ta. In gaban Hajiya mai ranne ta daka mai tsawa, "Dan ubanka ka ajiye ta. Kai yaushe aka gama ɗaukar da kai zaka ɗauki wani? Sannan ka kada min ita." Dariya kawai zai iya ce, "Mama, ai na iya ɗaukan ta, zani ba ta da nauyi. Da gaske ba zan kada ita ba." Rawar shi take sakan mai akai, da sauri yake ajiye ta yana yaƙe mai kama da kuka. Gobe hakan ba zai hana shi ɗaukar ta ba, bai da zuciya ko kaɗan. Sau da yawa sai Abdulmajid ya ce, "Zaid, dan Allah kar ka ƙara ɗaukan Zanima, ba na son mama tana rankwashin ka akai. Ka ƙyale ta, nima ba na ɗaukan ta." Kamar sakare dariya kawai zai yi, ba wai dan ya ji ba. Abubuwan da mai yake mai in wanne ba zai sake marmarin zuwa gidan ba. Gaban shi za ta kira Abdulmajid ta bashi wani abin marmari ta hana Zaid. Sai dai Abdulmajid ya bashi a bayan gidanta. Ko kaɗan abubuwan da take mai bai damun Zaid. Ko dan yarinta ne bai san kanshi ba ne, oho. Wata rana sun dawo makaranta, Zanima na tashi daga bacci ta gansu suna wasa. Da gudu ta ɗauko zani ta nufo Zaid ta ce, da yake ita ma sosai take son Zaid. Cikin gwarancinta take cewa, "Zaid, Zaid, kai mun bambu." Tashi daga wasan da suke da Abdulmajid ya ce, "Zo in goya ki." Abdulmajid ya ce, "Don Allah ka zo mu ci gaba da wasan mu." Zanima kai mama zanin ta goya ki. Ina Zaid bai ji ba. Ya durƙusa ta hau. Ya zo ɗaura zani kenan Zanima ta subuce mishi ta faɗi kwaram a ƙasa. Wani irin ihu ta wanda sai da ta ja ihu, sai da ta yi seconds kafin ta sake shi. Zaid tuni ya kiɗime, nan da nan ya fara kuka. Abdulmajid ya saurin zuwa ya ɗago ta yana cewa, "Sai da nace mai ki jima mata goya ki. Yi shiru." Ihu take yi sosai sai da ya kasa motsi. Kuka yake yana bin Abdulmajid a baya suka yi cikin gida. Daga cikin mai da ta ji kukan Zanima da gudu ta fito. "Me ya faru?" Abdulmajid ya ce, "Faɗuwa suka yi da Zaid." Bata tsaya jin me ba a ba ta hau Zaid da duka. Duka ba na wasa ba. Dukan da ko kai babba aka ma irin sai ka ji jiki, balle yaro dan shekara 9. Abdulmajid ya jire Zanima a ƙasa ya je na kama hannun maman shi. Sai dai ta hankaɗe shi. Kuka sosai suke su duka ukun. Zai na kuka sai da muryar shi ta dashe. "Ki haƙuri mama, ba zan sake ɗaukar ta ba." Ina mai raba ta bar dukan shi ba. Duk fushi, kishi da jin zafi, hasada da bakin cikin Yasmin da Sadat take tafi da shi shekaru 10. Mai ta fanshe shi a jikin Zaid yau. "Kashe min ita zaka yi? Iye? In ta mutu ya zaka yi? Zaka iya biya na? Ko an gaya maka juya uwarka za ta iya haifa min wata?" Da yake tun bayan Zaid Yasmin ko batan wata bata sake yi ba. Mai rago kafin Zanimu barinta uku. Samu kanta damuwa da hasada Yasmin ke barar ta cikin. Kamar daga sama Allah ya jefo Alhaji Abba da alamu duk maganganun ta a kunnen shi. Da gudu ya je don ceton Zaid, har da mari lafiyayye ba mai ro. A razana ta kalle shi. Ya ce, "Ba tun yau ba na san kin tsani Zaid. Ko me miki wannan dukan ya fi ƙarfin shi. Allah zai saka mai." Ya ɗauki Zaid ya saba shi a kafaɗa, ya lamo jikin Baba Abba yana kuka a hankali. Abdulmajid na kuka ya bayan shi a baya. Bakin ciki ya tarnike Mero. Ita ma ɗaukar Zanima ta tana mulmula mata goshinta da ya ɗan kumbura, amma har yanzu bata daina kiran sunan Zaid ba. Gidan an ci Baba Abba ya wuce da su, dan can ya baro Yasmin. A mota Abdulmajid ya gaya mai abin da ya faru. Girgiza kai ya ce, "Mira akwai azzalama. Ya haƙuri Zaid, Allah ya saka maka." Yadda shiga da Zaid hannu ya sa Yasmin faɗuwar gaba. Alhaji Sada na nan shi ma zuwansa kenan ɗaukar Yasmin. A tsorace suke su duka uku. Hajji ta ce, "Lafiya? Me ya samu Zaid ɗin?" Karab Abdulmajid ya ce, "Maman mu ce ta dake shi dan sun faɗi da Zainima." Yasmin ta kawar da kai dan jin ba a san duka. Batun yau ba take lallashin shi kan haƙuri da ɗaukar Zainima sai ya girma, amma baya ji.
Rai a ɓace Hajji ta ce sai ta bige shi da gangan zai kada ta. Me yasa mai bata da tausayi ne? Anya kuwa Abba? Anya nan gaba za a je gidanka? Zuciyarsa da duk ba daɗi ya ce, a Umma, ai laifi yayi. Dan ta hukunta shi ba wani abu ba ne, shi ma ina shi ina ɗaukar zai nima. Alhaji Abba ya ce, Sada, Maryam ba ta da kirki. Haƙuri na ya ƙare, wallahi na gaji da ita, amma da ni sakaran namiji, dan ta ga ina mata shiru shiru, zan sauƙe mata gaskiya. Hajji ta ce, ka sauƙe mata ta yi hankali. Da sauri Sada ya ce, a adan Allah, haƙurin da za ka ci gaba da yi da nasiha da lallami, za ta daina insha Allah. Hajji ta kumbura ta yi bata ce komai ba, Sada ya ci gaba da bashi haƙuri har ya haƙura. Kafin ya cire Yasmin, ki shafe shi da rab. Ai sai ku tashi ku tafi kafin magariba ta yi. Abdulmajid, mu tafi gida. Abdul ya miƙe kafaɗa. Alhaji Abba ya gane nufin shi, cikin ɓacin rai ya ce, za ka zo mu ce ko sai na saba ma? Alhaji Sada ya ce, ka san dai ba zai yadda ba ko? Kai dai kawai ka tafi. Bayan koma wasu gida, Yasmin ta dafa ruwan zafi ta maza da wanka da shi. Lokaci zuwa lokaci yake sakin ajiyar zuciya. Duk shatin hannun mai ajab fata shi. Muryarsa a tishe ya ce, Mama, ki haifa min jaririya kin ji? Ba zan kada miki ita ƙasa ba. Wani kuka ya kubce mata, ta rungume ɗanta tana tausaya mai tana tausaya wa kanta. Ta san Mera ba ta son ta, ba ta son ɗanta. Mera na kishi da ita. Kishin sauri wanda Hausawa ke cewa ma ya fi kishin kishiyoyi masu auren miji ɗaya zafi. Bayan shekara ɗaya, Alhaji Sada Abu mutum ne mai amana da gaskiya, ga aiki da ƙwazo ba ha'inci. Alherukan Allah sai samun shi suke ta yi ta ƙofofi da dama. Baya ganin ƙyashi yake taimaka ma gajiyayyu. Ko bai taɓa Allah na dafa mishi. Alhaji Abba na aiki a wani board na Trust Fund, wanda samun aiki a gurin sai kana da mai maka alfarma. Alhaji Sada ne ya sama mishi aiki a gurin dan yana da connections da yawa. Bayan gama primary ɗinsa Abdulmajid, Alhaji Sada ya saka su a secondary boarding. Makaranta ce mai ji da kanta kuma sai dan wani da wani ke ciki, wato Hassan Ibrahim Barzo. Yanzu haka suna canja SS1, komai ɗinsu ɗaya. Cikin abubuwan alherin da Alhaji Sada ya samu a shekarar nan, sun ƙunshi tambatsatsen gidan shi da ya gama ginawa a Hotoro. Gida ne wawa keke, wanda za a iya ginin gida uku a ciki. Ran da ya gama ginin, ranar ya mallaka ma Alhaji Abba Abu gidan da ya tashi daga ciki bayan ya mai gyare-gyare. Duk da ba wani abin da ya sami gidan, don dududu gidan bai wuce shekara 6 ba. Sannan ya siyi shaguna guda biyar a bakin titi ya rushe su. Ya gina katon shago inda zai zuba kayan kafintoci. Shawara ya da Abba ne yana son fita ƙasashen waje, inda zai siyo kayan aikin kafinta da katakonsu ya zuba a shagon. Nan da nan Abba ya bashi goyon baya da cewa ya tafi Italy suke da irin kayayyakin nan. Kuma ya bashi shawara ya tafi da Yasmin, suna dawowa kawai sai su wuce sabon gida. Sada ya amince da batun Abba. Ko da ya gaya mace ta samu abin albarka, Yasmin ta ji daɗi sosai za ta fita ƙasar waje. Duk da tana zuwa Makka. A ranar da Maira ta ji Yasmin za ta tafi ƙasar waje, ihu ta saka don ji take kamar ta yi hauka. Kasa ɓoye bakin cikin ta yi, har Abba na mata dariyar mugunta. Ya ce bayan da zaki uwa hasada, ka zaki ta kallo har zuciyarki ta fashe. Haka suka je ƙasar Italy suka yi sati 2 kafin suka yi sarin abubuwan da suka kai su, aka turo da shi. Tsaraba sosai Mazad da Abdul kuma iri ɗaya. Daga Italy suka wuce Maka suka yi umara kafin suka dawo Najeriya. Kai tsaye sabon gida suka tare. Washe gari za a yi walima buɗe sabon shago da sabon gida. Hankalin Mera a tashe da ta ga babban gida kamar wannan. Hasada ta motsa ta shiga kushe gidan wai kamar gidan 'yan yankan kai. 'Yan walima suka bi ta da ido. Kallon kowane lungu da saƙo na gidan take yi zuciyar ta ba daɗi. Wani zazzaɓi mai zafi ta ji. Zuciyarta bata farfaɗo daga tashin hankalin da ta shiga ba. Aka ɗunguma aka je sabon shago. Daga nesa ta hango wani katafaren gini wanda ya ƙawata da hasken fitila. Idan ta kai ga Sada Abu and Sons Furnitures. A tare aka shiga, Alhaji Sada baki har kunne. Alhaji Abba da Yasmin na gefen shi yana nuna wa mutane wurare a cikin shagon. Wurin sai kamshin Italian furnitures yake yi. Wurin ya ƙayatu ga ma'aikata. Baki wangal mai da take tunanin yaushe za ta yi a cibin haka. Bata damu da yawan mutanen da ke hannunta ba, ta ɗora hannu aka tana zumbuɗa hawaye. Hasada ba zai bata ta ƙara ko minti ɗaya a gun ba. Da sauri ta juya ta fita daga shagon. Ta tsaye da taxi ta ce ya kai ta Ɗorayi. Kin ban mamaki. Wai yanzu akwai abin da zai gagare ki mai rasa ni? Duk kaifin basira ki har yanzu baki gama da Yasmin ba. Wallahi da ni ce gida na yadda ƙwallon mangwaro na huta da guda. Maira ta ce, wallahi Aliya abin sai a hankali. Tun na rasa yadda zan yi. Sada na juya mijina, mijina yana ƙarƙashin shi sai abin da Sada ya ce yake yi. Sannan har da mari na yi saboda Sada. Aliya ta riƙe baki, mari, mari fa kika ce, dan ƙarama ƙari. Nan gaba mugun mugu zai miki ya baki kwance. Ya zan yi Aliya? Aliya ta ce tsaki jin baki labari, mijina ke da arziki da cikin familin su. Kowa ya kwaso shara kan mijina yake zubarwa. Ya hidima gidan shi na ƴan uwan shi. Daidai da ruwan sha shi yake siya musu, komai yake musu. Ni ko inda akwai abin da na tsana bai wuce da yake musu bauta ba, dan abuna bauta yake musu. Aiko ne shige shige da fice na na rusa lamarin. Yanzu da nake miki magana ba wanda yake musu. Ya tare daga ni sai ƴaƴana. In gaskiya ta zo a faɗe ta. Kin ga da mijinki ne kanin mijina da ba zan dinga barin shi yana muku hidima ba. Kowa ya ci gashin kanshi. Lalle Yasmin na ƙoƙari da har take bari yana muku hidima. Da sai mai da ta katse ta. Ta san halin Aliya yanzu za ta gaya mata magana. Ta ce shegiya, ni ma ina mamakin kawai da kai irin na Yasmin. Yanzu dai gaya min.
Ta yaya kika shige da ficin har mijinki ya zama mai jin maganarki? Ko shakka Aliya ta ce, "Gyara zama ki sha labari. Ba ni kunnen ki." Nan dai mata bayani a kunne, suka kwashe da dariya suka tafi hannu. Shegiya Aliya Bashir ba Allah a ranki. Ta ce, "Tsaya nan kallon ruwa kwaɓe ya miki ƙafa." Mera ta nisa ta ce, "Yanzu kina tunanin akwai halin Abba ya mallaki dukiyar sa daga baki ɗaya?" Aliya ta yi ta ce, "Tsaflillahi. Ke dai kawai ki shirya, gobe Asabar na raka ki Marmara." Washe gari ƙarfe 2:30 ya masa da Yasmin da Haji a gidan Alhaji Abba. Sun zo ɗaukar za su tafi visit ɗin Z. Dama Alhaji Abba ya shirya ya fito da Zaini ma. Yasmin ta ce, "Zaini, na mamanki?" Abba ya ce, "Mira ba ta jin daɗi tun safe, ta ce a gaida yaran." "Allah sarki, in mun dawo ma duba ta," cewa Alhaji Sada. Ya ja mota suka nufi makarantar HIG. Ina jin tashin motar ta saba gyalanta, ta kwashi kuɗi mai yawa ta kulle.